Li'ani. Wani ɗalibi ya ce ya ga inda wasu ma'aurata suka yi li'ani, inda har mijin ya zargi cewa ɗan da suka haifa ba nasa ba ne. Daga baya aka yanke hukuncin bayan duk sun rantse cewa ɗan na matar ne kuma ba zai gaji mijin ba. Shine muke neman ƙarin bayani wasu ba. Ƙwarai, wannan abin da ka faɗa shine li'ani. Abin da ya kawo li'ani shine asali an san cewa idan mutum ya jefi wani musulmi kamamme da lalata, ko ya jefi wata mace musulma kamammiya da lalata, to za a nemi ya kawo shaidu guda huɗu a kan haka. In bai kawo ba, za a yi masa haddi na ƙazafi, bulala 80. Wallazina yarmuna al-muhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Wannan shine. Bayan wannan kuma, wala taqbalu lahum shahadatan abada. Bayan wannan kuma, wa ulaika humul fasiqun. To wannan hukunci da aka yi, to sai aka keɓance banda wanda ya jefi matarsa. Domin shi wanda yake ganin matarsa ta yi lalata, to haka shi idan ya zo ya ce ta yi lalata, za a nemi ya kawo shaidu nawa? Hudu. To in kuma bai kawo hudun nan ba, ga bakin cikin ya ga abin da ya gani, kuma ga kuma bulala. To sai aka yi togaciya, aka ce idan miji shi ya jefi matarsa da lalata, to shi wannan zai yi rantsuwa guda huɗu, sannan ya cika ta biyar akan abin da yake. Shi ko miji zai ne cikin abubuwa guda uku. Na farko ya ce ya ga tana lalata, ya ga tana zina da wani, matarsa ce, ɗaya kenan. Ko kuma ya ce wannan cikin ba nasa ba ne ba, biyu kenan. Ko ce wannan ɗan ba nasa ba ne ba, uku kenan. To wa'annan abubuwa guda uku, idan miji ce shi ya ga tana lalata, ta ce ƙarya ne. Ce cikin nan ba nasa ba ne ba, ta ce cikin nan nasa ne. Ce ɗan nan ba nasa ba ne, ta ce ɗan nan nasa ne. To ya za a yi warware wannan buƙatar, wannan magana? To shine sai a yi li'ani. Amma yan wasu sani, kafin a yi li'ani akwai abubuwa da shari'a za ta yi bincike da za a ce ba za a yi li'anin ba. Ɗa ɗansa ne ko kuma ɗa ba ɗansa ba, ko kuma ɗa ba ɗansa ba ne ba. In an samu shubuha ne ake li'ani. Mutumin da ya auri mace, ya sadu da ita, ta haihu ƙasa da wata 6, wannan ba magana ice shi wannan ba ɗansa ba ne ba. Ya yaushe kai aure? Ta ce ice wata mu 5 da yin aure, wata mu 5 da yin aure, wace bai fi wata 4 ban sadu da ta ko ga wannan ba maganar li'ani a nan. Da ba ɗansa ba ne, domin ba za a ba a haihuwa ƙasa da wata 6. Idan ko mutum kuma kaga nan ba za a yi li'ani ba, kawai ɗa ba ɗansa ba ne ba, saboda haka ba li'ani. Wannan na da misali ne. Misali kuma daga ɓangaren mace, yana da mace tana da juna biyu, suka yi ta hulɗarsu, sai da ta haihu sai ce ba ɗansa ba ne. Sai aka ce shi, a kaga tana da ciki, yana tana da ciki, ka kawo abin nan, a me yasa kuma ka shiga da mu'amalar ta aure da ita sai daga baya? Ko kuma an haifa masa ɗan, sai bayan wani lokaci ya ce ba ɗansa ba ne ba. A to da ta haihu ba karɓa ba, ce ya karɓa daga baya ne ya tunani, ta ce ƙarya kake, ba wani ba abin nan, ɗan ranka ne. Ko kuma a san da ka ganta da juna biyu ba ka saduwa da ita, shi ina saduwa da ita, to ya kai har ta haihu? A'a, ai ban ɗauka juna biyun ya to nan sai a gaskata shi. Amma akwai gun da in yayi ba za a gaskata shi ba, bayan an haihu ba za a yi ba. Yadda ake yi shine ya ce ya ga tana zina ko gashi, to shine wannan, to za a yi li'ani. To shi wani li'ani dama asali ya samo ne lokacin da Hilal ibn Umayya ya jo ya shigo gidansa, sai ya ga matarsa tana lalata. Ina zuwa sai ya ga tana da wani mutum ana kiransa Shuraik ibn Samha. Sai ya gangaro gurin manzon Allah. Shi ya Rasulullah.
Manzo Allah yake cewa albayyinatu aw alhaddu fi zahrika, ka kawo shaida wannan guda huɗu ko kuma a yi maka haddi. Sai Rasulullahi na gama tattawa kuma sai ce ƙwarai alhadd ko ka kawo haddi. Sai ce wallahi Allah zai hukunta da ni a cikin abin da na gani. To shine Allah ce tarfa wallazina yarmuna azwajahum, wanda suke jifan matansu da lalata, walam yakun lahum shuhada, in ba su da shaida illa anfusuhum, sai kansu kawai, fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin. To sai aka saukar da wannan aya ta li'ani har zuwa ƙarshe. To idan inda ake wannan li'ani din in ya tabbata, alƙali za a zo a yi bincike. In haka ne to sai a shi to abin da zai yi, zai yi rantsuwa so huɗu, ina cewa na rantse da Allah, ko ina ashhadu billah, ko ina shaidawa Allah lalle ina mai gaskiya cikin abin da na jefi wance. Sai ya nuna ta. In ba ta nan kuma ce da na jefi wance ɗan ne, ina ce na ɗaya, sai yi wani hasso huɗu, ina mai shaidawa ni mai gaskiya ne cikin abin da na jefi wance ta na ga tana lalata, ko cewa wannan cikin ba nawa ba ne ba, ko wannan ɗan ba nawa ba ne ba. Zai yi haka so huɗu. In yi na hudun sai a dakatar da shi, sai a yi masa wa'azi, a tsoratar da shi Allah. Sai yanzu fa in kai na biyar ɗin nan abin fa ya cika, kuma ka san Allah ba zai baku ba, Allah ba zai kaza ba, in ƙarya kake mata, ka san Allah ba sai ya saka maka, sai ka yi kaza, a yi tsoratar da shi Allah. To in ya ji tsoro ya janye, shi kenan sai a masa bulala 80 kawai. An gane ko? In koyi to yaya ka gani? To za ka cika, to ita biyar ɗin. Ta biyar sai ce tsinuwar Allah ta tabbata a kansa idan ya kasance daga cikin masu ƙarya. To in ya yi shi an gama tasa. Sai ita kuma wa yadrau an hal azaba, ita wa yadrau an hal azaba, ita kuma za ta ije kanta, za ta yi rantsuwa guda huɗu da za ta kare ta akan wancan guda huɗu, ta cika ta biyar ɗin, ta ce kuma ita na shaida da Allah abin da wannan kowa ne ɗan wani sunansa ya jefe ni cewa lalle yana daga cikin makaryata, ƙarya yake yi. Za ta yi wannan shaidu. Kafin ta biyar sai a tsaye da ita, sai a tsoratar da ita Allah, an yi kaza, an yi kaza. In ta tsorata ba, sai ce to na in ce kuma na biyar ɗin, fushin Allah ya tabbata a kaina in ya kasance gaskiya ne cikin abin da ya jefe ni. To in suka yi wannan, shi kenan an gama li'ani. To sai a raba su, a ce to shi kenan babu aure tsakaninsu. Kuma wannan ɗa ɗanta ne, amma ba za a danganta shi da shi wannan wanda ya rantsuwa ba, tunda ya riga ya ce in akan ɗa ne, ya ce ba ɗansa ba ne ba. Ba za wannan rantsuwar da ya yi shine akan ba za a danganta shi ba. Ita kuma wannan rantsuwar da ta yi shine akan kan cewa ita ba lalata ta yi ba. To sai a bar wannan magana, sai an je kuma kotun Allah. A duniya dai ga abin da Allah ya ce. To wannan ɗa ba za a danganta shi ga uba ba, ba zai ma gaje shi ba, ba shi da alaƙa ma da shi. Wannan ɗa ɗan li'ani wanda kawai zai yi gado, zai gaji mahaifiyarsa ne da dangin mahaifiyarsa. Ma'ana zai gaji mahaifiyarsa. Da mahaifiyarsa za ta haifi wani yaro, mahaifiyarsa ta je ta yi aure a wani gida, ta yi aure a me? A wani gida ta haihu. To wannan ɗan li'ani zai gaji wancan ɗan uwa da ummi. Ɗan uwa ne da ummi. An gane ko? Sannan ita idan kuma wannan matar tasa tana da ya ko ƙanwa, shi ma zai yi mai, zai abu bai gaje ta ba. Amma da ce tana da kamar, daman zai gaji ƴaƴanta, ƴaƴanta kuma zai gaje ta, zai gaji kuma ƴaƴanta. Shi kenan, zai gaje ta gaji ƴaƴanta. Sannan ita kuma za ta gaje shi, uwarta za ta gaje shi da sauransu. To amma ba gado a wancan ɓangaren, sai a wannan ɓangaren. Don wancan ɓangaren an riga an kore, babu dangantaka wanda yake a tare da su.
Cikin waɗanda ba za a ce ba wanda zai ce shi ɗan zina ba, ɗan zina ba ne ba. To haka sai wannan shine, sai kuma an je lahira kuma Allah kuma zai yi hukunci ga mai gaskiya. Akwai matsaloli da yawa a cikin wannan, sai dai ba na son bata lokaci, amma bari ne wanda ya fi da farko ne shine a nasiha. Malamai suna cewa idan mutum ya ga irin wannan, ya ga mace tana matarsa wanda ya zo tana lalata, a bisa abin da ya fi kada ya ji su za su yi li'ani, saboda abin da li'ani yake biyo baya, abin da kawai zai yi in ya ta yi lalata, sai ya ƙyale ta ya gani, saboda wannan juna ba juna biyu. Idan har Allah sa ta yi al'ada, ta gama na ba juna biyu kenan, to haka ta yi lalata sai ya san abin da zai yi, amma kada ya zai ce daga lalata zai je su yi li'ani. Abin da mutum baya so a danganta wani ɗan da ba ɗansa ba, wannan yana iya yi. Amma in dai lalata, mutum abin da ya fi wanda ya bari in ta abin nan ya san wani hukunci da zai iya ɗauka. Amma saboda shi li'ani yana da wani al'amari. Na farko akwai tonon silili gare ka da kuma ita. Na biyu kuma akwai hukunci babu aure tsakaninku har abada. To irin wannan ka zo kuma bayan abin da kuma Allah kuma ijarrabu wanda wani kuma har sai da za. An gane ko ba a yin wannan. A bari ba ku labari, akwai wani malami a Saudiya da ya taba ibada wata kisa mai ban mamaki. Wani mutum ne ya auri wata baiwa Allah. A ranar da ya zo zai tare zai a asalin kisar abin da ya faru, wani mutum ne daga cikin malami ne sai mafarki da manzan Allah, sai ce ka je gari wane, unguwa wuri kaza, ka nemi wane dan wane, in ka gan shi ka ce Allah ya gafarta masa, kuma manzan Allah yana gaishe shi yadda ya Allah kuma zai rufa masa asiri duniya da lahira. Shi bai zama sai wace gari sai kare wannan mafarkin, sai tashi sai tafi wannan garin. Ina zuwa sai ya ce da Allah ina ne wane? A ce a wane ai an san shi wane ne. Sai je gurinsa sai ce kai ne wane? Eh. Dan wane? Ya ce eh. Ya ce aka ka sani. Ya ce Allah da iko. Sai ce maza Allah ne ya aiko ni bishara, ya ce na gaishe ka kuma Allah ya gafarta ma. Ya ce Allahu akbar. Ya ce amma ban taɓa ganin wani al'amari a rayuwata da ya gita ni irin wannan ba. Su bi na ganin manzon Allah. Kuma gashi kuma abin da ban mamaki yadda ya faɗi garin, na san garin amma ban san wannan unguwar ba, kuma ban san ka ba, kuma gashi kuma unguwar da ya faɗa min ita ce kuma kai ne. Me ke faruwa? Mutumin sai ya shiru,